Jama'a, ku kalli wannan giwan, kun ganta dai ta fito kan titi, za ku yi tunanin kamar ko ta fito ne ta cutar da ɗan adam. To ba haka ba ne, ta fito neman taimakon ɗan adam ne. Wannan bidiyon zai tabbatar maka da mahimmancin mahaifiya. Haihuwa ta yi, yaron ya faɗa rami ya kasa fitowa, shine ta fito kan titi tana neman taimakon ɗan adam. Su masu motocin gani suke kamar za ta cutar da su. Da ta fahimci dai an kasa gane abin da take nufi, sai ta koma kusa da ‘yarta saboda kada ruwa ya taɓa ɗan nata. Allah sarki, in ba mahaifiya ba wa zai ma haka? Hakan dai ba hakan maƙalewa ta yi, ba a san ko kwana nawa ta yi a maƙalen ba. Har Allah dai ya taimaka masu wucewa suka zo suka gani, suke ƙoƙarin ciro ta kamar yadda kuke gani haka. Nan dai aka yi maza aka samu abin da aka ciro ta daga cikin ramin, amma dai ba ta motsi. Mutuwa ta yi ba mutuwa ta yi ba, ba a sani ba. Yaron nata sai ihu yake, aka samu abin da aka fasa mishi hanya ya samu yake ƙoƙarin fitowa. An ciro uwan da ita da ɗan, amma uwan ba ta motsi. Nan dai wani ya hau kanta yana ta tsalle ko za ta yi motsi, amma ba ta motsi. Nan dai aka samu aka watsa mata ruwa, sai Allah ya taimaka ta tashi. Mutanen gurin kuwa kowa sai murna yake. Me ka fahimta dangane da wannan bidiyon? Kada ka sake ka ɓata wa mahaifiyarka rai. Allah ka ba mu ikon kyautata ma iyayenmu. Allah ka sa mu gama a duniya lafiya.